Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 49 da 41 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji an rufe rumfunan zaɓe an shugaban ƙasa a ɗaukacin Amurka illa jiha ɗaya tilo da har yanzu ake kada ƙuri'a a ciki. Idanu kuwa sun karkata kan jihohin nan guda bakwai da za su raba gardama kan wane ne zai zama shugaban Amurka, wato shugaban Amurka tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. Rahotanni daga jihar Zamfara Najeriya kuwa na cewa 'yan bindiga sun sace gwamman mutane a wasu ƙauyuka da ke garin Gusau.
Mutum zai kai kusan 50 cikin garin Sabon Layi kadai. Nan kuma ruwa kusa da Jira da Dogon Hayi dai a taƙaice ko akalla za a samu kusan mutum 50 nan su kansu.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta sha alwashin kula da yaran nan da aka saka daga gidan yari bayan kama su lokacin zanga-zangar watan Agusta.
Mun ware wani guri wanda za a lura da su. Ba zan sakar ma iyayensu su ba sai na tabbata kowa a cikinsu an duba shi, an tabbatar da lafiyarsa, an tabbatar bai ɗauko wata cuta ba.
To za kuma mu je Jamhuriyar Kamaru, inda shugaban ƙasar Paul Biya ya shiga cika shekaru 42 da hawa kan karagar mulki. Amma bari mu fara da labaran duniya. Ana hasashen Donald Trump ya kama hanyar nasara a jihar North Carolina, ɗaya daga cikin jihohin nan bakwai na raba gardama da za su tabbatar da wanda ya nasarar lashe kujerar shugabancin Amurka. Yayin da a jihar Georgia ma ake hasashen nasara ga Mr. Trump ɗin. An kuma shiga yanayin rashin jin daɗi a shalkwata abokiyar hamayyarsa Kamala Harris. A lokacin yaƙin neman zaɓe dai suna da ƙwarin gwiwar za ta yi nasara a Pennsylvania da Michigan da kuma Wisconsin. Ga abin da wata mai goyon bayan Trump ke cewa.
He did a great job. He was very fearless and he
Ta ce ya yi ƙoƙari, ba shi da tsoro, kuma ya kula da Pennsylvania yadda ya dace, kuma ka san wani abu, a daren nan hakan za ta tabbata. Har yanzu dai dukkan ɓangarorin 'yan takarar na jira yadda za ta kasance a jihohin Nevada da kuma Arizona. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a a jihar Alaska. A rufe dukkan rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a Amurka, sai dai 'yan takara biyu, Donald Trump da Kamala Harris, na kan a jihohi biyu masu matuƙar mahimmanci. Sai dai kuma dukkan jihohin nan bakwai na raba gardama ya yi wuri a ce komai ya kammala. Ms. Harris dai ta yi nasara a birnin New York da wato da Illinois kamar da yadda aka yi tsammani, yayin da Donald Trump ya nasara a Texas da kuma Florida. Amma kuma tuni kakakin majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Mike Johnson ya fara jin kamshin nasara kamar yadda yake faɗa.
In a little bit, we're going to go to Mar-a-Lago, I think, and be down there with
Ya ce nan ba da jimawa ba za mu tafi Mar-a-Lago, inda kuma ina kuma tunanin za mu tafi tare da shugaba Trump. Ina kyauta zaton daga ƙarshe dai nasara ta mu ce. Jami'ai a jihar Pennsylvania mai mahimmanci sun yi kira ga jama'a su kwantar da hankali tare kuma da ƙara haƙuri. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Da alama 'yan jam'iyyar Republican za su yi nasarar samun kujeru a jihohin Ohio da West Virginia, wanda hakan zai ba su damar zama masu rinjaye a majalisar. A majalisar wakilai dai tuni jam'iyyar Republican ɗin ke da rinjaye, inda suke da dukkan kujeru 435. Ƙuri'ajin ra'ayin jama'a a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen ta nuna majalisar za ta kubuce daga hannun 'yan Democrats. Yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓen shugaban Amurka, masu hada-hadar kuɗin intanet na Bitcoin na ci gaba da ƙarfafa gwiwa kan Donald Trump ne zai yi nasara. A karan farko a tarihi, fitaccen kuɗin na crypto sai da darajar shi ta kai dala 75,000. To amma kuma daga bisani mai sauƙi wajen sassa Isra'ilawa ne kuma suka zanga-zangar adawa da koran ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da gwamnati ta yi. 'Yan Sanda a birnin Tel Aviv dai sun yi amfani da feshin ruwa da dawakai wajen tarwatsa masu zanga-zangar. Tun da farko dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kare matakin sauke Gallant ɗin da cewa karuwar rashin jituwa da baraka tsakanin su ita ce ta haddasa a daidai lokacin da suke tsaka da yaƙi, wato suna daga cikin dalilin da ya sa ya sauke shi. Ana sa ran dai ɓangaren Mr. Gallant ɗin ya wato ya kafe A nasa ɓangaren Mr. Gallant ɗin ya kafe kan ɗaukar matakin kawo ƙarshen mummunan yanayin da ake ciki a Gaza da cimma yarjejeniyar sako waɗanda aka yi garkuwa da su, wani batu ne da Mr. Netanyahu ya yi watsi da shi. A yanzu dai ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz shine ya zama sabon firamin, wato sabon ministan tsaron ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Amurka. Ana ci gaba da tattara alkaliman sakamakon zaɓen shugaban Amurka wanda ake yin gogayya mai zafi tsakanin Donald Trump da Kamala Harris. Kawo yanzu dai ana ci gaba da dakon jihohin raba gardama waɗanda a tarihi suke sauya akalar sakamakon zaɓen na Amurka. Badamasi Abdulkadir Muktar na bibiya wannan zaɓen da yake gudana, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Dukkan 'yan takarar biyu dai, wato Donald Trump da Kamala Harris, sun yi ne cikin fata da yakinin samun nasara a zaɓen mai cike da tarihi daga kowane ɓangare. Jama'a sun amsa kiran da aka yi masu na fita domin kada ƙuri'unsu a sassa daban-daban na Amurka, baya ga waɗanda suka riga suka kada ƙuri'un nasu tun da wuri kafin ranar ƙarshe, wato jiya Talata. Duk da cewa a gudanar da zaɓukan cikin kwanciyar hankali da lumana, akwai abubuwan bazata da suka faru. Daga cikinsu akwai fargabar tashin bom a rumfunan zaɓe da aka samu a jihar Georgia, inda 'yan sanda suka gudanar da bincike a rumfunan zaɓen domin tantancewa da kuma kawar da tsoron da labarin ya haifar a zukatan masu zaɓe. Lamarin ya faru ne a babban yankin baƙaƙen fata da suka zaɓi shugaba Joe Biden a shekarar 2020. Daga baya dai 'yan sanda sun ce babu wata fargaba, kuma an kammala zaɓe cikin kwanciyar hankali. Hakanan kuma an samu zargin tafka maguɗi daga Donald Trump, wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa da alama an fara abin da ya kira gagarumin tafka maguɗi. To sai dai 'yan sanda sun shaidawa BBC cewa ba su da masaniya game da labarin na Trump.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To domin jin halin da ake ciki a can Amurkar kai tsaye ina tare da abokin aikin mu Haruna Ibrahim Kakangi. Kakangi, barka da dare.
Yawwa Badariya, barka da safiya.
Yawwa, barka ka dai. Shin ya ake ciki ne kan batun jihohin nan masu muhimmanci da ake ganin su ne za su tantance wanda zai yi nasara?
To Badariya, musamman dai idan aka yi la'akari da alƙaluman da kamfanin dillancin labaru na AP yake fitarwa.
Na'am.
Kusan jiha ɗaya ta shigo, amma sauran jihohin guda shida ba su shigo ba. Dama jihohin su ne Arizona, Michigan, Pennsylvania, Nevada, Georgia, North Carolina da Wisconsin. To a yanzu alƙaluma na nuna cewa shi Donald Trump ya samu nasara a ɗaya daga cikin waɗannan jihohi, wato North Carolina.
Na'am.
Wanda hakan yake ƙara sawa kenan yake ƙara ganin haske game da batun samun nasara a zaɓen.
Ka ce ka halarci wuraren da magoya bayan manyan jam'iyyun biyu ke bibiyar yadda sakamakon zaɓen ke shigowa. Kamar wani hali ake ciki a waɗannan wurare?
To, duka wuraren da muka je, wato wuri ne da aka sa manya-manyan alluna ana kallon yadda sakamakon zaɓen ke shigowa. Kowa yana sa rai akan cewa zai yi nasara. Amma har ma na tattauna da musamman magajin garin shi St. Paul a nan jihar Minnesota, wanda ɗan jam'iyyar Minnesota ne, wanda yake iya bayyana cewa suna samun ƙwarin gwiwa. To amma idan kika lura da alamu halin da ake ciki yanzu, za ki ga inda aka duba alƙaluma kusan ko da Kamala Harris za ta yi nasara, to zai zamo za ta sha wahala sosai. Domin a yanzu halin da ake ciki ana ganin cewa dole sai ta yi nasara a jihohin Wisconsin da Michigan da Pennsylvania inda har tana son ta yi nasara. Amma kuma abin da yake faruwa shine kusan shi Donald Trump yana kan gaba idan aka duba ƙuri'un da aka kaɗa ko aka ƙirga a da dama daga cikin waɗannan jihohi da suke da muhimmanci ko ake ganin su ne za su tantance wanda zai iya zama shugaba.
To Haruna Kakangi, muna godiya, sai mu ce kuma idan da ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba. To yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban na Amurka, Haruna Ibrahim Kakangin dai ya tattauna da wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Minneapolis a jihar Minnesota kan yadda suke ji da kuma jiran tsammani.
Ina tare da mutane biyu waɗanda dukkaninsu sun kada ƙuri'unsu a nan birnin Minneapolis na Amurka. Ya suna malamin?
James Rooney.
Sai kuma malami na biyu.
Ayuba ɗan Tsoho.
To yanzu gashi ana jiran sakamako, ƙuri'u sun fara shigowa. Ya kake ji a ranka?
Ina jin daɗi, ina son in ga wane ne Allah zai bashi wannan shugabanci na wannan Amerika na wannan lokaci da ake nema.
To bari in ji daga Malam James. Kai ya kake ji yanzu da ake jiran sakamako?
To, shugabanci daga wurin Allah yake. Mu dai mun riga mun kada mu. Muna jira Allah ya zaɓi na shugaba wanda ya dace.
Gwamnati mai shigowa, kai a tunaninka menene ya kamata ta mayar da hankali a kai?
Ya kamata ta mai da hankali akan tattalin arziki domin abubuwan sun taɓarɓare musamman akan talakawa. In ka duba yau a kasuwanni daban-daban, rayuwa ya zama da wuya, mutane ba su iya su siya abinci da ya kamata kamar yadda sun saba.
To Malam Ayuba, kai me kake so kaga gwamnatin da za ta shigo ta mayar da hankali?
Eh to, gaskiya ta kawo zaman lafiya a duk duniya ma gabaki ɗaya, ba wai just a nan ƙasan Amerika ba. Idan har Allah ya sa ita wannan sabuwar gwamnatin ta shigo, yaƙe-yaƙen nan da muke gani a ƙasashen duniya muna son ta tsayar da ita, especially a ƙasashen nan da muke gani a TV dai ana nuna da sauransu, su tsayar da wannan abu.
Amma abu ɗaya ban ji kun yi magana a kai ba shine ana maganan batun baƙi da suke shigowa nan ƙasar ya mamaye batun kamfen kafin wannan zaɓe. Kai menene ra'ayinka, me kake so ka ga an yi?
A maganan baƙi kam, da ita Democrat ɗin da ita Republican ɗin gabaki ɗaya duk abu ɗaya ne suke tafiya, kuma wallahi ba wasa nake maka ba, dukkansu ɗaya suke. Duk wanda ya shigo the same thing ne, ba wai akwai wani bambanci ba ne a cikin abin da suke yi. Kaga abin da suke nufi maganan baƙi shine suna so in dai za ka shigo ƙasar nan ka bi hanya wadatacciyar hanya wanda cewan
Wanda ta doka ke.
Ita doka.
To Malam James, kai menene ra'ayinka kan baƙi da suke shigowa ƙasar nan da abin da ya kamata gwamnati mai shigowa ta yi?
Eh to, gwamnati su yi sausauci domin akwai dokoki da suka sa a ƙasa akan yadda mutane za su shigo wannan ƙasan wanda suke da nauyi ko kuma zan ce suna da tsauri. Ya kamata su mutane da suke fitowa daga wayannan ƙasashen suna shan wahala ne, suna neman sauƙi ne.
James Rooney da Ayuba ɗan Tsoho kenan, wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Minneapolis a jihar Minnesota ta Amurka, a tattaunawarsu da wato Haruna Ibrahim Kakangi. To bari shirin namu kuma ya nufi Najeriya, inda yanzu haka ake can cikin halin rashin sanin tabbas game da inda aka yi da mutane fiye da 100 da kuma halin da suke ciki bayan da 'yan bindiga suka sace su a wasu garuruwa na yankin Wanke a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. Mutanen garuruwan da aka sace dai, waɗanda galibin su mata ne da ƙananan yara da tsofaffi, ciki har da wani limamin garin mai fama da larurar ƙafa wanda karo na biyu kenan 'yan bindiga suna sace shi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Har zuwa safiyar nan dai jama'ar garuruwan biyar da ke gabashin yankin Wanke na karamar hukumar Gusau a jihar ta Zamfara suna nan cikin tashin hankali sakamakon sace 'yan uwan nasu da 'yan bindiga suka yi, a cewar wani mutumin yankin.
Don dai babu wani bayani dangane da mutanen da an ka kora zuwa daji. Saboda al'ummar da an ka tunguma aka tafi da su daji, ba mu san isalin yaya za a yi ba, ba wani labari, ba mu san ma dai makama ba. Yanzu na nan ana nan dai jangwam ake.
To kamar mutum nawa aka tafi da su a wannan hari da 'yan bindiga suka kawo?
To kamar nan dai Sabon Layi mutum zai kai kusan 50 cikin garin Sabon Layi kadai. Ciki har da limamin garin. Kwanan baya ma an taɓa ɗaukar shi tare da sarakan shi. Allah ya masa mafita, kuma yanzu sai gashi ta sake rufa da shi. Kamar Sabon Layi dai akwai mutum namiji wanda ya kai mutum bakwai dai. Saura dukan su mata ne da yara. Cikin 50 ɗin nan kuma ruwa kusa da jira da dogon hayi dai a taƙaice su ba a gama tantancewa ba, amma dai mutanen da an kace da su suna da adadi fa mai yawa. Akalla za a samu kusan mutum 50 nan su kansu.
Ba a gama tantancewa saboda wasu sun hirgita suna daji ne, a'a sun an tafi da su ne, shine ba mu da tabbacin, sai an tabbatar da wanda bai dawo ba za a gane cewa eh lalle tabbas an tafi da shi ne. Ga su an kora su kamar garuka ana kallo ya kasa an koro dabbobi haka an ka koro su mala an sanyo su gaba. In ka diba abin hankalinka zai tashi irin ganin al'ummar da an ka kora an ka tafi da su.
Tarba-tarba 'yan bindigan suka yi wa mutanen da suka sace a safiyar jiya.
Har daji aka bin wasu da babura ana taro su suna gudu zuwa daji, wasu sun shige cikin dawuri, wasu kuma an gorge su an taro su da babura, wasu mata ma ne masu rauni an same su cikin gidaddaji. Kuma ba ma akwai waɗanda aka samu cikin gidaddaji, wasu kuma kan hanya suna gudu aka cin masu aka taro su. An kora su kamar garuka ana kallo ya kasa an koro dabbobi haka an ka koro su mala an sanyo su gaba. In ka diba abin hankalinka zai tashi irin ganin al'ummar da an ka kora an ka tafi da su.
Ina da ina wannan lamari ya auku?
Akwai gari na farko Jira, akwai Ruwa Kusa, akwai Dogon Hayi, akwai Sabon Layi, akwai Gidan Kado. To sai wani sashe namu can baya ana ce mai Dumma, an ce an karuwa da wasu za su daji an ɗebe su.
To baya ga mutane da aka ɗebe, akwai wasu dukiyoyi da waɗannan 'yan bindiga suka ɗiba?
Eh, akwai dukiyoyi, akwai babura, akwai kayan gona da wayoyi, manyan wayoyi da sauransu. Bayan shagunan da an ka faffasa an ka ɗibi dukiyoyi.
To zuwa yanzu wani ɗauki aka kai muku game da wannan hari na 'yan bindiga?
To rahoto dai ya kai ga ma'aikatan mu nan Wanke, amma dai babu wani ɗauki har zuwa yanzu a hukumance kai koma a wata hanya.
Mutumin na yankin Wanke ya ce sun kwashe fiye da shekara 9 suna fama da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga.
Muna fuskantar matsaloli ne daban-daban tunda ta kai wajen ba mu da ma dabbobi nan ne. Dama mun saba fuskantar matsala, akwai lokacin da gaba ɗaya ma sai da muka hijira muka koma wasu Gusa wasu Wanke.
To yanzu ya jama'ar garuruwan suke?
To wallahi muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wallahi abin zai baka tashin hankali da yamma ke ɗan so mai kowa ganin yake ina ma za ya sa kai ne don ba da bai iya kwana nan kwata-kwata.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, amma haƙar hakan bata cimma ruwa ba saboda rashin samun kakakinta ta waya ko kuma maido da amsar saƙon da muka aika masa a rubuce ta wayar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To muna shaida masu saurari a shafinmu na intanet bbchausa.com, shafinmu na kai tsaye yana nan yana kawo muku ƙarin bayani kan halin da ake ciki game da zaɓen Amurka. Madalla, bari mu je Jamhuriyar Kamaru. A yau ne magoya bayan shugaban ƙasar Kamarun wato Paul Biya za su gudanar da bukukuwan cika shekaru 42 da hawan shi kan karagar mulki. Ga dukkan alamu dai shirye-shiryen na bana ka iya zama na musamman, kasancewar a shekara mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen shugaban kasa. Saboda haka babu shakka magoya bayan shi za su yi amfani da wannan dama su daɗa yin kira a gare shi da ya sake tsayawa takara a wannan zaɓen. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Babu shakka babban batun da zai fito daga bukukuwan da magoya bayan jam'iyyar RDPC mai mulki za su yi a yau shine jaddada kira ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya sake fitowa ya tsaya takara a karo na takwas a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban shekara ta 2025. Wannan kira ka iya samun tabbatuwa idan aka yi la'akari da tarya ta musamman da magoya bayan nashi suka shimfiɗa mishi makonni 2 kenan da suka gabata bayan dawowar shi daga ƙetare, inda ya kwashe sama da kwanaki 40 ba tare da an ji ɗuriyar shi ba. Shugaban ƙasa Paul Biya ya samu hawa kan mulki ne ta hanyar da kundin tsarin mulkin ƙasa na wancan lokacin ya tsara, akan cewa Prime Minister ne yake karɓar mulki bayan rasuwa ko kuma murabus shugaban da yake kan mulki. Akan haka ne a shekara ta 1982 shugaba Ahmadu Ahidjo ya yi murabus ya danƙa wa Paul Biya mulki a ruwan sanyi, ko da yake wasu na cewa tilasta mishi shugaban ƙasar Faransa na wancan lokacin ya yi, wato François Mitterrand. Mbombok Mbengan Kainje, wani mamba a cikin jam'iyyar UPC, cewa yake yi.
Many Cameroonians were surprised, but we in the UPC, we are not surprised. When Mitterrand
Ya ce murabus da shugaba Ahmadu Ahidjo ya yi ya ba wa tarin 'ya'yan Kamaru mamaki. Su a cikin jam'iyyar UPC hakan bai ba su mamaki ba, saboda lokacin da François Mitterrand ya ɗare kan karagar mulki a Faransa a watan Mayun shekara ta 1981, hulɗa tsakanin Kamaru da Faransa ta taɓarɓare, saboda Faransa ta riga ta nuna ƙaunarta ga Paul Biya. Shi kuma Pierre Nkonga Mwamba, wanda a wancan lokacin yake aiki a fadar shugaban ƙasa a matsayin ma'aikacin tsabtace sarari, ya yi nashi bayanin kamar haka.
Au fait, le président rentra d'un voyage en France à 16 heures, qu'on fasse venir les membres du bureau.
Ya ce a ranar shugaba Ahmadu Ahidjo ya dawo daga wata tafiyar da ya yi Faransa da ƙarfe 4 na la'asar. Nan da nan sai ya ce a kira mishi ɗaukacin mambobin majalisar ƙolin jam'iyyar UNC su halarci wani taro a fadar ƙasa. Bayan dai kowa da kowa ya haɗu, sai shugaba Ahmadu Ahidjo ya fito, ya ce musu kawai yana gode wa kowa da kowa daga cikinsu game da aikin da suka yi tare. A yanzu dai shi ya gaji, yana buƙatar hutu, saboda haka zai yi murabus. A ranar ne kuma 4 ga watan Nuwamba, a cikin dare da ƙarfe 8:25, ya yi jawabin yin murabus daga karagar mulki, inda kwanaki 2 daga bisani kuma Paul Biya ya yi rantsuwar kama aiki a gaban majalisar dokoki a rana mai kamar ta yau, 6 ga watan Nuwamban shekara ta 1982. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tabbatar da lafiyar duka yaran da aka sako daga gidan yari, waɗanda aka zarga da hannu cikin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a ƙasar a watan Agusta. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan a hirarsa da abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage lokacin da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya miƙa masa yara 73 'yan asalin jihar Kano. Ya ce sun yi tanade-tanade domin kyautata rayuwar yaran ta yadda za a yi alfahari da su a nan gaba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi.
A wannan rana ta kasance rana ta farin ciki ga ba ma al'ummar jihar Kano ba, ba ma iyalin waɗannan iyalan wannan 'ya'ya namu ba, ga dukkan 'yan Najeriya kuma masoya wannan ƙasa tamu. A abubuwa da suka faru daga watan August 1 ga wata zuwa 10 na wannan demonstration da aka yi, abubuwa ne wanda yake ba wanda zai so su, musamman inda aka je aka yi kone-kone, aka kwashi kaya da sauransu.
Menene ya ja hankali game da wannan shari'a?
Ƙananan yara ne wanda yake ba su balaga ba, su ganin su burgewa ce. To alhamdulillah, muna godewa shi shugaban ƙasa saboda wato sauraron koke-koken al'umma da ya yi a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
To yanzu me mataki ku na gaba a matsayin ku na gwamnati?
Na ɗaya dai na ce wannan abubuwa da suka yi ya karya dokar ƙasa. Na biyu na faɗa na ce zan ɗauke su yanzu da kaina, shi yasa na zo, so da ba ma na son wani ko a samu matsala. Yanzu ma a jirgin sama zan ɗauke su gaba ɗayansu. So da in ka lura dukkaninsu yunwa ta cinye su. In ka duba wani ma da kyar yake tashi sai da aka rirriƙe shi. To idan ka ce za ka ɗauke su a mota ba san me zai faru ba. In muka sauka a Kano, in Allah ya yarda, mun ware wani guri wanda za a lura da su. Likitoci suna can, ba zan sakar ma iyayensu su ba sai na tabbata kowa a cikinsu an duba shi, an tabbatar da lafiyarsa, an tabbatar bai ɗauko wata cuta ba. Wannan ciwon yunwa sai na tabbatar cikin ikon Allah na riƙe su, mun ba su abincin gina jiki nan da kwana 5 ko 6 yayin da suka farfaɗo. Mu tabbatar kuma da cewa mun nemi wato shugabannin makarantu su dan sai na tabbatar suna karatu, sai kuma mu ci gaba da lura da su in Allah ya yarda har nan gaba su gama karatunsu. Sai mun zaunar da iyaye, mun ƙara ba su shawarwari na cewa su tabbatar da cewa sun lura da 'ya'yansu, ba su ƙara shiga irin wannan tarzoma da ta janyo musu wannan.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kenan. To gwamnan jihar Bauchi a Najeriya ya ce duk wani yunkuri na tabbatar da ƙudurin yi wa dokar harajin kaya gyaran fuska to tamkar ƙara jefa yankin arewacin ƙasar ne cikin talauci. Sanata Bala Muhammad na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce kamata ya yi a tattauna yadda za a tsara harajin da ba zai tauye wani ɓangare ba. A tattaunawarsa da Zaharaddin Lawal, ya ce matsayar gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya kamata ba, to za su haɗa kai da dukkan masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewa wato ƙudurin gyarar dokar bai kai ga gaci ba.
Haraji dole ne ya kamata a tuntuɓi National Economic Council, wato majalisa na koli na tattalin arziki wanda mataimakinsa yake shugabanta, kuma da aka kawo ba a kudirin siyasa ba, ba na jam'iyya ba, dukkanmu muka ce wannan bai kamata ba saboda zai talauta jihohin arewa da waɗansu ma a kudu wanda ba su da helkwata na waɗannan manya-manyan kamfanoni da suke biyan haraji. Kuma ko ana biyan haraji, idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka helkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. An yi kiyasin cewa jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba, kuma albashi na yanzu A wata.
A wata kenan.
To wanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan. Muna biyan biliyan 4, biliyan 3. To ƙananan hukumomi suna biyan biliyan 3, biliyan 4. To in aka yi haka dama ba mu samu komai daga wajen tatan man Najeriya saboda irin kudurori da aka kawo a baya aka sa bashi akan gidan man.
Amma duk da haka shi shugaban ƙasa ya ce kudirin yana nan a gaban majalisa sai an kai an bi dukkan ka'idoji.
Shi ne nake kai ka. Da muka zauna muka ce to a jawo a janye shi mu zo mu tattauna. Ai kudurin shi ne za a tara wannan harajin, ba wai ba za a tara shi ba, amma kashe 60 zai tafi daga derivation din da wannan sun kaga kuma ita gwamnatin tarayya sai ta kiyarba kanta, ba ta ɗiba da yawa ba don ta ba da wayannan jihohi wanda yawancin su a kudu suke. Kuma daga ƙarshe mu ba za mu samu komai ba, bayan mu ne dama muke ake amfani da mu kaman kasuwa a arewa, da ashana da komai mu muke saya. In waya ne aka kawo mu muke biya mu sada zuwa Lagos, amma da yake halkwatan ba a nan ba ne ba za mu samu kuɗi mai yawa ba. Sai muka ce a fito da shi a sake tattauna a gyara a ƙara yadda za a samu kuma a yi adalci. Shi adalci shine jamhuriya muke, ƙasa ɗaya ne, bai kamata a tauye wani gefe saboda wasu gefe su ci amfanin gajiyan haraji ba. Amma ya ce yaƙi, saboda haka yanzu dabara ya rage a gare mu. Mu ma muna da mafita watakila ta hanyar 'yan majalisun mu wanda suke suna da yawa, za mu yi ƙoƙarin musu magana mu ga cewa wannan ƙuduri da aka kai majalisa bai tasiri ba. Saboda mutum ya ce zai kashe ka, dole fa sai ka yi bundun-bundun, ba za ka miƙa wuyanka kawai a yanka ka ba, don wannan kisa ake so a mana na gilla. Muna kiran shugaban ƙasa ya duba fa gwamnati, musamman ma a demokradiyya, gwamnatin mutane ne, kuma mutanen nan wakilansu gwamnoni da sauransu har da mataimakinsa, mun ce wannan bai yi ba, a gyara. Ya kamata ya abin da za a yaba shi ba a ƙi shi ba.
Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad kenan. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ma dai za a ci gaba da wasa na huɗu da Champions League, inda za a yi karawa tsakanin Club Brugge da Aston Villa, Shakhtar Donetsk da Young Boys da na Bayern Munich da Benfica Jamus.
Sunana Sunusi Bandasa mai Bayern Munich. Mu kuma wannan kofin mun riga da mun saba buga ta, yau kuma muna gida ne, insha Allah da mu ci Benfica.
Haka kuma za a fafata tsakanin Sparta Prague da Brest, Feyenoord da Red Bull Salzburg da na Inter Milan da Arsenal Italiya. Da an jima ma da akwai karawa tsakanin Paris Saint-Germain da Atletico Madrid. Sauran wasannin da za a buga yau ɗin nan, Stuttgart da Atalanta da wanda Red Star Belgrade za ta karɓa kuncin Barcelona.
Sunana Abu Ammar mai Barcelona. Ina tsammanin za mu iya cin su ƙwallo daga 5 yayi sama.
A jiya an sharara ƙwallo 30 a wasan Champions League da aka buga. Daga ciki PSV ta doke Girona 4-0. Ita ma Liverpool haka ta doke Bayer Leverkusen da cin 4-0. Da wanda Manchester City ta kwaso 4-1 Sporting da kunnen doki 1-1 tsakanin Lille da Juventus. Da wanda AC Milan ta je ta ci Real Madrid 3-1 Spaniya. Karo na biyu a jeren kenan da Real ta rashin nasara a gida bayan 4-0 da Barcelona ta doke ta cikin watan Oktoba a wasan El Clasico. Neymar ya yi watsi da batun cewa ya ƙara jin rauni a wasa na biyu da ya buga Al Hilal a bana bayan jinyar shekara ɗaya da ya yi. An sauya dan wasan Togo Brazil mai shekara 32 saura minti 4 a tashi da ƙungiyar Saudi Arabia ta ce Esteghlal ta Iran 3-0 da Champions League ta Asia ranar Litinin.
To.
Gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawa a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. To kafin mu sallama, kada ku manta a shafinmu na kai tsaye yana nan a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda muke kawo muku bayanai kan yadda take kayawa a zaɓen Amurka da aka rufe rumfunan zaɓe sama da 40. Akwai kuma makala da muka rubuta mai taken su wane ne wakilan masu zaɓe da ake kira, wato da ake kira Electoral College, kuma wace rawa suke takawa. Akwai kuma bidiyon yadda Amurkawa ke kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. Akwai labarin wasanni inda Alhilal da Barcelona suke son Salah, yayin da Man United kuma ke zawarcin Gerrard. Akwai su wane ne Lakurawa masu ikirarin jihadi da ke barazana ga tsaron jihar Sokoto. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa shi, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a shirinmu na hantsi.